Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna 'Yar Gata Ce. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na 'Yar Gata Ce ya ƙunsa. 'Yar Gata Ce, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Alhaji Ismail Yusuf, Anguwar Dutsen Tanshi, Bauchi State. Matsakaicin gida ne ba yabo ba fallasa, na ɗan kasuwa mai arziki daidai ba irin na hauka ɗin nan ba. Arzikinsa bai yi yawa ba, bai kuma kasa ba. Kalar arzikin Alhaji Ismail Yusuf ake kira da middle class. Gidan nasa wanda ya ƙunshi sashi biyu, ƙarami na bayan ya kasance BQ ne. Daga babban sashin wata 'yar yarinya chocolate colour ne 'yar kimanin shekaru 11. Ta fito a guje ta nufi kicin inda ta ɗau wani ƙwarya da magani ciki. Ta fito a hanzarce. Tsabagen saurin da take har tafasasshen maganin na zube mata a hannu. Amma hakan bai hana mahaifinta ƙwalo mata kira a fusace daga ciki ba. "Maryam, Maryam, wai ɗauko maganin ne har yanzu?" Kamar wacce za ta yi kuka takaici kwance fal a fuskarta ta ce, "Ga ni nan zuwa fa Baba." Can ƙasa-ƙasa ta ce, "Haihuwa sai ka ce hauka. Ya Allah kar ka sa Mama ta haifi mace." Ba ta ƙare maganar ba ta yi kicibis da baban nata a bakin ƙofa. Wani kallo ya galla mata tare da wabce ƙwaryar maganin ya nufi ciki da hanzari. A yayin da Maryam ta juya ta yi ɗakinsu da ƙanwarta Yasmin. Ga shi Hafsa, sha kin ji, sannu, sannu ko? Baba wanda ya kasance jikin shi baƙi ne amma kyakkyawa ajin farko yana da bald eyes da long eyelashes. Sajen fuskarsa ya haɗe da gemun da yake ajiyewa. Ya kasance cikakken namiji mai tsayi da kuma kauri kaɗan, sai dai ba wani babban mutum ba ne. Dududu shekarunsa 38 ne. Maganar ya yi ma farar matar da ke kwance kan gadon da ke ɗakin. Mace ce mai shekaru 31. Kyakkyawa ce, miƙe a kan gado take tana juyi da tsohon ciki tattare da ita. Sai nishin naƙuda take duk ta bi ta yi zufa. Sai dai sam yanayinta bai hana kyawunta wanda ya samo asali daga tushen Fulani fitowa ba. Gefenta wata unguwar zoma ce zaune, tana mata sannu. A sannu a sannu unguwar zomar ta samu ta ɗura wa Hafsa maganin. Har a yanzu Baba na a tsaye a kan matarsa hankali tashe, yana mai addu'a a ransa Allah ya sa Hafsa ta sauka lafiya ta haifo masa santaleliyar 'ya mace. Yake ganin babu wanda zai kai sa murna in matarsa ta haifi 'ya mace, 'ya macen da zai samu ya yi wa marigayiya Zainab takwara, 'yar uwarsa. Zainab ta kasance 'yar uwar Alhaji Ismail. Cikin yayunsa da kuma ƙannensa, Zainab ta kasance wacce yake so a cikinsu sosai, kuma sun fi shiri da shaƙuwa. Shekararta ɗaya da aure mutuwa ya yi halinsa, shekaru 5 da suka wuce kenan, amma Alhaji sai gani yake kamar jiya ne rasuwar tata. Tun rasuwarta Alhaji Ismail ya ɗau alƙawarin da zarar Hafsa ta sake samun ciki ta haihi mace, to takwarar Zainab ne, ko don ya rinƙa tunawa da alkhairin da ta yi masa, wanda kaɗan daga cikinsu ya kasance na ba sa jarin fara kasuwancin da yake yi har a yanzu, wanda Allah ya mugun sa masa albarka ciki, sai bunƙasa yake. Sai dai kash! Tun daga kan Yasmin mai shekaru 6 yanzu wacce ta kasance 'yar auta cikin yaransa huɗu, wanda biyu daga ciki maza ne biyu kuma mata. Tun daga nan haihuwa ya yi rana wa matarsa, mafi so fiye da komai a rayuwarsa. Yau shekaru 4 kenan rabuwarta da haihuwa, sai a shekara na biyar Allah ya azurta ta da wani cikin, wanda Alhaji Ismail ya ɗau buri da gatan duniya ya aza wa cikin. Burinsa a kullum bai fi Allah ya ba sa santaleliyar macen da zai yi wa marigayiya Zainab takwara ba. Wata 2 ya je aikin hajji inda ya rinƙa ɗawafi yana roƙon Allah cika mai burinsa. Babban ɗansa Ibrahim wanda ya kasance fari ne tas, wane mahaifiyarsa Hafsa, kyawunsa kuwa sak na mahaifinsa. Yana da shekara 13 a yanzu yana matakin JSS 3 a karatu.
Wanda ke kusa da unguwarsu da ƙafa ma suke tahowa. Mahaifin ke kai su a mota don gudun kada su yi latti. Daga Ibrahim sai ƙanwarsa Maryam, shekaru 2 ne a tsakaninsu. Maryam wacce ta kasance 'yar shekara 11. Kyakkyawa ce ita ma kamanninta irin na Baba kamar Ibrahim, sai dai ita ba fara kamar mahaifiyarsu ba ce, ba kuma baƙa kamar mahaifin nasu ba, chocolate colour. Tana matakin JSS 1. Daga Maryam sai Umar, shekara 1 da rabi ne a tsakaninsu. Umar yana da shekara 9 da rabi, yana firamare 5 a karatu. Shi ma jikin shi chocolate colour ne, sai dai kamar ya ɗan fi ta haske. Daga Umar sai Yasmin auta, shekara 3 ne tsakaninsu da Yasmin. Ita tana shekara 6, tana matakin firamare 2 a karatu. Tana da haske sosai sai dai ba za a kira ta da fara ba. Cike da tashin hankali da tsantsan tausayin Hafsa da ta kasa haihuwa tun ɗazu. Aka kai ta asibiti kuma an ƙi. Bana wai haihuwar gida take son yi. Alhaji ya ɗago yana kallon Umar da ya sa sa ya yi wa mamansu fifita, kafin Ibrahim ya siyo fetur da za a sa injin a tayar. Wai a bangon duniya Ibrahim ya je siyo fetur ɗin ne? Ya yi maganar cikin kakkausar murya da ya sa Umar ɓari ko amsa mahaifin nasu ya kasa, sai fifita mamansu yake da sauri da sauri. Umar, da kai fa nake magana, ina Ibrahim? Baba ban sani ba, kai fa ka aike shi ya siyo fetur. Yana han. Bai ƙarasa maganar ba Ibrahim ya shigo da galan na fetur a hannunsa tare da yin sallama. Baba ga. Tunkuɗe sa Baba ya tare da wabce galan ɗin, sai yanzu ka ga damar dawowa? Ka bar mahaifiyarka tana jiƙewa a nan don zufa ko? A'a fa Baba, yau gidan man da layi ne. Rufe min baki ka wuce ka je ka sa ka tayar yanzun nan. Ya danƙala masa galan ɗin a sanyaye ya je ya aiwatar da abin da mahaifinsa ya buƙace sa. Bayan minti 30, A'i unguwar zoma ce ta fito da jariri nannaɗe cikin shawul pink a hannunta. Ba ta yi ko'ina ba sai ɗakin Baba, inda ta yi sallama. Rashin amsawarsa ya sa kawai ta sa kai ta shige. Zaune kan sallaya hannayensa biyu ɗage a sama yana addu'a, ta tarar da shi. Bayan sallamar da ta yi ta nemi waje ta zauna. Har a nan Baba bai juyo ya kalle ta ba. Sakamakon kukan jariri da ya ji ya sa ya bar dukkanin abin da yake, ya juyo da hanzari. A'i, ba dai Hafsa ta sauka ba? Ga santaleliyar 'yarku nan. 'Ya mace? Ya yi maganar cike da yarda, tsantsan murna da farin ciki. Kina nufin mace ta haifa? Ya yi maganar a lokacin da yake amshe jaririyar daga hannunta. Yarinya ce kyakkyawa ajin farko, hanci tun tana ƙarama a miƙe, ba abin da ya raba ta da mahaifiyarta Hafsa, illa fari da Hafsa ta fi ta. Jaririyar ta kasance tana da haske sosai, irin masu golden skin ɗin nan, amma da alama har da hasken jarunta tattare da ita. Nan gaba ba za ta kai haka haske ba. Kyau dai kam masha Allah, ga gashi ko ta ina a fuskarta. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mai iko, kai Allah abin godiya. Azumin bakancen da na yi alƙawarin yi a gobe zan fara insha Allah. Ya Hafsa da jiki? Alhamdulillah, ta sauka lafiya tana wanka ne. Masha Allah, wannan kyauta haka daga Allah. Hafsa ta ci kyauta. Nan ya yi huɗuba wa jaririyar a ɓoye sannan a fili ya ce, Allah ya raya Zainab, Allah ya raya mana Zizi a tafarkin addinin Musulunci, ya albarkaci rayuwarta amin. Shi da A'i suka faɗi a lokaci ɗaya. To masha Allah, Alhaji Allah ya cika maka burinka. Sai ka je ka ga Hafsa ka yi mata godiya, ni kuma bari in je in sanar da yaran kyautar da Allah ya yi mana gaba ɗaya. Ganin tana da niyyar amshe Zizi Baba ya yi saurin dakatar da ita. Bar ta ki je ki faɗa musu a baki, ban gaji da riƙe Zizi ba. Oh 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 Alhaji, anya za ka zo ka yi adalci tsakanin yaran nan kuwa? Ke ina ruwanki? Matsa min a nan. Yana kaiwa nan ya miƙe ya bar mata ɗakin zuwa ɗakin Hafsa. Har a lokacin Hafsa ba ta fito daga bayin ba, don haka ya yi zaman jiranta a bisa gado, sai karewa Zizi kallo yake, yana kallon nata yana mata hoto, a yayin da take ta mutsutsuka jiki da hannu. Assalamu alaikum gwamnoni da matan shugabannin ƙasa. A'i ta yi maganar a lokacin da take sa kanta cikin ɗakin su Maryam, inda dukansu da su Ibrahim suka taru suka yi jigum tare da haɗa tagumi.
Kowannensu na addu'a a ransa Allah kar ya sa mahaifiyarsu ta haifi 'ya mace, Allah ya ba ta namiji, in da hali ma maza biyu, su ba su damu ba, amma dai kam ban da 'ya mace, don kuwa tun bebin na ciki ba su samu sakat ba, ina a ce an haifo sa yau. Samari da 'yan matan nawa ba za su amsa ba ne? Ta yi maganar tana ƙoƙarin zama gefen Yasmin da ke kusa da Ibrahim. Sai a yanzu hankalinsu ya buga, duk suka dawo da kallonsu kan A'i da ke bin su da kallo. Fuskar kowannensu ɗauke da tambaya da tsantsar tashin hankali. Kusan a tare suka ce, "Baba A'i, me Mama ta samu?" Dariya ta saki kaɗan sannan ta ce, "Meye haka? Sai ka ce Dujjal aka haifo maku?" Nan ma a tare suka ce, "Don Allah mana Baba A'i, me Mama ta samu?" Kowannensu na me aka samu, sun kasa kunne don jin amsarta. Ibrahim ya yi kwafa ya ce, "Allah sa ba mace ba." Ƙannensa suka amsa da amin. A taƙaice, ciki har da 'yar Yasmin. Ita yanzu shi kenan bebin da aka haifa za ta ƙwace mata autanci. To ku kwantar da hankalinku, ɗa namiji Mama ta samu. Ta yi musu ƙarya don ganin reaction nasu. Zan so ku ga yacce ake sakin hamdala a ɗakin. Daga mai yes sai mai alhamdulillahi, sai mai thank God, sai mai sujjada. Sai da ta bar su suka gama haukansu sannan ta ce, "Lallai kuwa yaran nan, to 'ya mace mai suna Zainab mamanku ta samu." Ibrahim ya haɗa gira, "Kai Baba A'i, ban da wasa please." Maryam ta ce, "Ai ma wasa take, ba wani macen da Mama ta haifa, namiji ne." Bomboy. Ta ɗan murmusa. Umar ya buɗe baki zai yi magana kenan Baba ya ƙwallo wa Ibrahim kira. "Ibrahim, ka zo nan kai da ƙannenka." A nan duk suka tabbatar da maganar A'i gaskiya ne. Shi kenan mace ce. Wallahi mace Mama ta haifo mana. Maryam ta yi maganar tare da dafa kanta. Umar ya ja 'yar tsuki, mace ko jaraba? Adda Maryam. Yasmin wacce takaici ya bi ya ratsa ta ta ce, "Adda Maryam, yanzu ba ni ce auta ba?" Ita abin da ke damunta kenan. Sau da yawa friend nata a school sukan ce mata da zarar an mata ƙanwa ko ƙani shi kenan nata ya ƙare. Mama da Baba za su bar son ta, sai sabon baby za su so. Ganin Maryam ba ta da niyyar amsa ta ya sa Yasmin karkato da kallonta gare ta. A'i cikin sauti cike da shagwaɓa ta ce, "Babu wai Baba da Mama za su bar sona yanzu sai baby." Dogon sumanta A'i ta shafa a hankali tana mata murmushi. In ji wa? Yasmin ɗin Baba. Har a kullum Baba zai ci gaba da son ki ke da sabuwar ƙanwarki Zizi, kin ji? Ba don ta yarda ba ta gyaɗa mata kai. Umar ya miƙe tare da faɗin, "Yanzu duk sallolin daren da muka yi ta yi a iska kenan?" A'i ta dafa baki da mamaki. Wato yaran nan har sallar dare suke kar mamansu ta haifi 'ya mace. Lallai ga dukkan alamu Alhaji ba zai yi adalci a tsakanin yaran nan ba. Ta yi tunanin haka a ranta. "Wai ina kuke ne?" Baba ya yi maganar wannan karon a fusace. Firgigit duk suka miƙe, Ibrahim ne a sahun gaba, ƙannensa na a bayansa. Suka fice zuwa ɗakin Mama inda suka hango Baba ciki suka shige ciki. A'i na mara musu baya. A kan kujerar three-seater da ke ɗakin suka yi leaning, suka zauna according to girmansu, suna mai kallon Baba da ya yi banza da shigowarsu, sai wasa yake wa 'yar jaririyar da bata ma san yana yi ba. Ganin sun ci fiye da minti 2 Baba bai da niyyar kula su Ibrahim ya ce, "Ga mu Baba." Daidai nan Hafsa mamansu ta fito daga bayi da zani ɗaure a ƙirjinta. Murmushi ta sakar wa 'ya'yan nata one by one, suka gaishe ta da jiki. Suna mata murnar ƙaruwar da aka samu. Banda Yasmin da ta turo baki ta ƙi ko da magana da Mama. Da Mama ta gano hakan sai ta murmusa, don kuwa Yasmin akwai kishi. "Yasmin ɗita," cewar Mama. "Zo mamana kin ji, zo autata." A sanyaye Yasmin ta nufi wajen Mama suka ƙarasa kan gado, inda Baba ke zaune da Zizi sai kallonta yake yana mata wasa suka zauna. Daga ɗan nesa Mama ta zauna da Yasmin a gefenta. Baba ya yi saurin ɗago kai. "Haba Hafsa. Ɗan matso nan mana, ko ba ki san yau kima da darajarki ya ƙaru ba ne? Matso please." Ɗan murmushi ta saki tana wasa da gashin Yasmin. "Kai baban Yasmin, ba za ka bar halinkan nan ba ko?" Gira ya haɗe, "Waye baban Yasmin? Na kashe sunan nan, daga yau baban Zizi nake so." Cike da mamaki kowa ke kallon su a ɗakin har ta Mama. A hankali 'yar Yasmin ta fara kuka. Mama ta rungumo ta tana jijjiga ta. "Yi shiru kin ji autata." Baban Yasmin ya ce, "Wace irin magana kuma kike haka?"
Yanzu don an samu Zizi sai a ƙi Yasmin kuma? To me? Yayinta ya wuce, ke Yasmin ba na son shagwaɓa miye haka? Tashi ki zauna. Ke ba ki san ke ce yaya babba ba? Ku kuma Ibrahim da Maryam haka ake yi a garinku ko? Har da kai Umar. Ba wanda ya yi yunƙurin amshi Zizi ya ganta cikinku. An samu ƙaruwa amma ko a jikinku. Ku zo ku ga lafiyar abin da aka samu da na mamanku ko? Ku kiyaye ni fa. Ibrahim ne ya soma yunƙurin magana Baba ya daka mai tsawa. Rufe min baki, tarbiyyar da na baku kenan ko? A'a Baba ka yi haƙuri. Suka faɗi a tare. Ibrahim ya miƙe tare da nufowa gun Baba. Haka Maryam ma hannu ya miƙa zai amshi Zizi. Baba ya buge hannun. Sai da na tambaya to ba na so. Ba zan ba da ku taɓa ta ba. Ku matsa min a nan. A sanyaye suka koma kan kujera suka zauna. Hafsa ya jiki? Ba inda ke miki ciwo ko? Baki ta taɓe sannan ta amsa a'a babu alhamdulillah. Masha Allah sannu Hafsata. Sannu. Kin cancanci a baki tukuici Hafsa. Cike da mamaki su Ibrahim ke kallon Baba. A haihuwar Yasmin Baba bai ba da tukuici wa Mama ba sai a na wannan Zizin. Tukuici kuma Baban Yas? Aw Baban Zizi. Ta gyara kanta ganin yadda Baba ya harare ta. Tukuicin me kuma? Sai kin tambaya ne? Na wannan kyautar mana. Kaf yaran nan ba mai kyan Zizi. Ga shi ita kaɗai ke kama da ke. Kin cancanci kyautar 50,000. Baban Zizi 50,000? Ta zaro manyan idanuwanta. In ban manta ba fa ka ce kwana biyun nan ba ka da kuɗi. Yanzu ga harkar suna ga na 50,000 kuma. Kin ga irin halinki da ba na so kenan. In dai a kan Zizi ne to ba abin da ba zan yi ba. In ba za ki yi godiya ba to. A'a Alhaji na me ya yi zafi? Godiya nake Allah ya daɗa buɗe. Amin ya ce daidai nan Zizi ta soma 'yan kuka. A'i ta nufo gaban Baba don ta amshe ta. Baba ya hana ta. Baki ta taɓe. Alhaji anya ko za ka yi adalci tsakanin yaran nan? Ke A'i ina ruwanki? Yaran nan dai kowa ya sha gata. Yanzu kuma lokacin Zizi ne ita ma a bar ta ta ci gatanta saboda wannan 'yar gata ce. Su Maryam dai har yanzu sun kasa cewa komai, sai kallon abin da babansu yake yi suke yi, wai har da tukuici ya ba wa Mama saboda ta haifi 'ya mace. Suna cikin wannan nazari a zukatansu Baba ya daka musu tsawa. Ku kuma yayun banza kuna jin kukan ƙanwarku ko a kwalar rigarku ko? Ba na son mugunta fa. Da wuri Maryam ta doso gun ta miƙa hannu za ta amshi Zizi. Baba ya buge hannun nata. Matsa min, sai ka ce da gaske. Hafsa yi sauri ki karɓe ta ki shayar da ita. Mama da ke shafa mai ta ce to Baban Zizi. Yanzu zan gama shafa mai ina zuwa. Har sai kin gama? Ita kuma a barta tana kuka? A dalilin me? Yo Alhaji ba zan shafa man ba? Barin shafa man zan yi ko ya akai? Ta yi maganar baki a sake. Eh Hafsa bari za ki yi ki amshe ta. Za ta sake magana Baba ya yi tsawa. Ki bari na ce. Kowa ya tsaya kallon shi haka Mama ta yanke shafa man ta amshi Zizi. Ta soma shayar da ita. Sai a nan hankalin Baba ya soma kwanciya. Ganin yacce Zainab ke tsotsar abincinta a hankali. Baba bai san lokacin da ya soma sa ma Hafsa albarka ba. Kusan minti 5 Mama ta ɗauka tana shayar da Zizi. A hankali ta zare mamanta daga bakin Zizi. Take Baba ya yi magana. Ya haka Hafsa? Har ta ƙoshi ne? Mama ba ta yi magana ba Zizi ta sa kuka. Mayar mata, mayar mata na ce. Baban Zizi, ni ma fa ina da abin yi zan miƙa tawa A'i ta ɗan jijjiga ta. Nan da nan za ta yi barci. A kan yunwa? A kan yunwar za ta yi barci na ce? Wane irin yunwa kuma Alhaji bayan na shayar da ita har a nan Zizi ba ta bar kuka ba. Hafsa ki mayar mata na ce kar na sake nanata miki magana. Oh ya Allah! Daga faɗin haka ta mayar wa Zainab mama. Karaf ta cafke ta ci gaba da tsotsa. Da zarar mama ta ce za ta cire sai Baba ya hana ta. Sai da Zizi ta yi barci. Baba ya yarda aka kwantar da Zizi kan gado. A nan su Ibrahim suka miƙe za su fice su ma. Ina kuma za ku je? Baba ya dakatar da su. Ɗakin mu Baba, Umar ya ba da amsa. Ita kuma Zizi fa ita kaɗai za ku bari a nan? Baba ga Mama da Baba A'i cewar Ibrahim. Uwarka nan, uwarka na ce. Dawo kai da Umar ku tsaya a kanta ku yi mana gadinta. Baki wangalau Ibrahim ya buɗe. Ba shi kaɗai ba har ta su Mama. Baban Zizi gadi kuma bayan gani da A'i a ɗakin? Ban sani ba yi min shiru.
Ki ci gaba da abin da ke gabanki. Ganin Ibrahim bai motsa ba har yanzu Baba ya buga musu tsawa. Da ku fa nake magana. Ƙiris ya rage Zizi ba ta farka ba.